العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلامه على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Ci gaba da karatu cikin littafin Al'urjuzatul Mi'iyya fi zikiri hali ashrafil bariya, wallafar babban malamin musulunci Ibnu Abil Izzil Hanafi, da ya rasu shekara ta 792 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallama a waƙe. Satin da ya gabata mun tsaya kan labarin yaƙin Badar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi shi a ranar 17 ga watan Ramadana. Bayansa aka farlanta wa musulmi yin zakkar fidda kai da kwana 10 da yaƙin Badar. Muka ambata a ƙarshen darasi cewa amma malamai sun yi saɓani kan yaushe ne aka farlanta zakkar tilas, zakka wacce ita ne ɗaya daga cikin rukunan musulunci guda biyar. Yau za mu tashi kan wani labari da shi ma ya faru a garin Madina bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malam bayan ya ce: wa fi zakatul mali khulfun fadri, wa matat ibnatun nabiyil barri ruqayyatun qabla ruju'i safari, zawjatu Usman wa ursu tuhri. Yau labari ne akan ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Ruqayya da labarin rasuwarta. Barka malam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da ‘ya'yaye bakwai, huɗu mata, uku maza. Babbar su Zainab bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai Ruqayya bintu Rasulillah, sai Ummu Kulthum bintu Rasulillah, sai kuma Fatimatu binti Rasulillah. Maza akwai Alqasim ibn Rasulillah, akwai Abdallah ibn Rasulillah, akwai Ibrahim ibn Rasulillah. In ba manta ba, a karatun da ya gabata na ambata mana cewa ƙari da wasu malamai ke yi cewa cikin 'ya'yan manzon Allah akwai wani at-tayyibu da at-tahir, cewa ba gaskiya ba ne ba cewa 'ya'yan manzon Allah tara. Shi dai ɗan manzon Allah Abdullahi shine ake masa alkunya da at-tayyib, ake masa alkunya da mai da at-tahir. Kamar yadda zai yi sunanka Magaji, ana ce maka Barau, ana ce maka na gida, kuma sunanka Abdullahi. To kaga na gida ba wai wani daban ba ne ba, Barau din ma ba wai wani daban ba ne ba, duk kai ne kai Abdullahi. Saboda ka 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bakwai ne cip cip. To cikinsu akwai waɗanda suka yi aure. Duk mata cikin 'ya'yan manzon Allah ba wacce bata yi aure ba. Zainab ta aure Abul As ibn Rabi ibn Abdul Shams ibn Abdul Uzza. Ruqayya da Ummu Kulsum sun aure miji guda amma ba tare ba. Bayan ɗaya ta rasu sai aka sake aura masa ɗayar. Fatima ta aure Sayyidina Ali ibn Abi Talib. ‘Ya'yan manzon Allah maza kuma ba wanda ya girmama balle ya aure, ba wanda ya wuce shekara 2 cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ya rage na tsatsan manzon Allah ya saura ne daga ‘ya'yansa mata sallallahu alaihi wasallama. Kai, ‘ya'yansa matan ma gaba ɗaya ba wani tsatsanta da ya ci gaba in ba na Fatima Albatul Zahara radiyallahu ta'ala anha ba. Ita ma tana da ‘ya'yaye da yawa, domin bayan Hassan da Hussein tana da Ummu Kulthum, tana da Muhsin, tana da Zainab. Dukansu tsatsansu bai ci gaba ba in ba ‘ya'yanta biyu ba, Alhassan da Hussein. Dukan jikanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an same su ne ta hanyar waɗannan wato jikanu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tsatsan manzon Allah, dangin manzon Allah. Kuma ko a dangin manzon Allah, ‘ya'yan da suka fito daga ɓangaren Hussein sun fi yawa sama da ‘ya'yan da suka fito daga ɓangaren mai Alhassan ibn Ali ibn Abi Talib. To labari nan zai zo mana ne akan labarin rasuwarta. Ba mu ji labarin aurenta ba, ba mu ji labarin tarewarta ba, sai labarin rasuwarta.
Ta aure Sayyidina Usman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu tun gabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hijira, domin ta girmi Fatima sosai, ta girmi Ummu Kulsum sosai. Duk cikin 'ya'yan manzon Allah ba wanda ya girme ta in ba Nana Zainab radiyallahu ta'ala anha ba. Malam ya ce to a shekara ta biyu bayan hijira, a shekarar da aka yi yaƙin Badar, suna dawowa garin Madina, labarin yaƙin Badar, suna dawowa garin Madina suna kuma talar da cewa 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta rasu, domin mijinta Sayyidina Uthman ibn Affan bai samu damar zuwa yaƙin Badar ba. Da izinin manzon Allah, manzon Allah ya ce ya zauna ya ci gaba da kula da iyalansa. Saboda haka kada wani business ko wani aiki ko wani assignment a ce iyalinka ba ta da lafiya ka yi gaba ka ƙyale ta, wannan ya ci karo da tsarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ɗora sahabbansa a kai. Wannan kuma amsa cewa mazhabar Malikiya cikin jawabinta mai ban mamaki. Yana daga cikin abin da a wannan gabar ba wanda zai yadda ya bi mazhabar Malikiya, ko cewa a mazhabar Malikiya idan ka auri mace, kula da lafiyarta ba wajibinka ba ne ba. Kula da lafiyarta yana kan iyayenta ne, sai dai in kai ka kyautata baka yi kayi abin da ya kamata. Sauran mazhabobi sun saba wa Malikiya a wannan gabar. Na tsammanin babu a cikinmu wanda zai ce a ɗauki Malikiya a wannan gurin a ajiye sauran mazhabobi, tunda dai kana ganin jika yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mijinta ma ɗungurungun aka ce kada ya je yaƙin Badar, duk da falalar yaƙin Badar aka ce ya dakata. Kaga ke gwada mana abin ba ƙarami ba ne ba ko? Wallahu ta'ala a'lam. In ka ce to meye dalilin mazhabar Malikiya da suke cewa kula da lafiyar mace ba wajibi ba ne ba? Domin suke cewa ba abin baya daga cikin abin da ya zo a cikin hadisi cewa hakkinta ne ka ciyar da ita in ka ci, ka shayar da ita in ka sha, ka zaunar da ita a guri, ka sama mata matsuguni ko sannan ka tufatar da ita. Duk wannan akwai shi a Alkur'ani da hadisi, amma maganar lafiya babu shi, babu shi karra a cikin Alkur'ani ko a hadisin manzon Allah cewa in matarka ta yi rashin lafiya kai ne zaka ɗauki ɗawainiyarta. Kada wani kuma ya ji wannan karatu ya samu wato mafaka don kaucewa mai ɗaukan ɗawainiyar iyalansa. Dama ya aka ƙare ko abin da mata ke kuka cewa galibi su suke kawowa ko kuke kawowa abin da za a dafa, amma ya za a dafa su suke yin dabara da ake yin haka. Ba ina nufin ku na gabana ba, ina nufin wannan shine abin da maza mata suke yawan kuka da shi. Mutane ba su ɗaukan ɗawainiyar iyalansu yadda ya kamata. Amma wannan ba dalili ba ne ba, saboda ai tufatarwa ma da ciyarwa ma ba a yi yadda ya kamata. Wannan ba shi ne ra'ayi mafi rinjaye ba. Abin da ra'ayi mafi rinjaye na malamai cewa kamar inda ka ciyar da ita wajibi ne, hakan nan ka kula da lafiyar ta ma wajibi ne. Wa matat ibnatun nabiyil barri, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shugaban masu biyayya wa Allah, manzon Allah kenan ko, a ita ma a wannan lokaci ta rasu. Kamar yadda ya zo a cikin tarihi, yaƙin Badar an yi shi a rana ɗaya ne, aka gwabza aka ci nasara a kansu. To manzon Allah ɗabi'arsa idan ya je yaƙi aka ci nasara, to bayan an ci nasara ma manzon Allah yakan zauna a fagen yaƙin na shekara na kwana 3. Yakan yi haka ne don ya gwada muku cewa, ya gwada musu cewa har yanzu in akwai sauran wanda yake da rashin kunya za a iya mai tsole masa idanu, ba za a ƙyale shi ba. Ya zo a cikin Fathul Bari kamar da Hafiz Ibn Hajar ya faɗa cewa lamman tahat al-ma'arakatu aqama bil arasa manzon Allah lokacin da a kammala yaƙi sai ya tsanna a wani gurin da ake kiransa al-arsa salasata ayyamin, kwana 3. Wa kana min adatihi alaihi salatu wassalam kama sabata fi sahihaini, ɗabi'ar da ta manzon Allah kamar da zo a cikin Bukhari da Muslim, idza zahara ala qaumin aqama bi sahatihim thalatha. In manzon Allah ya ci nasara akan wasu a gurin yaƙi, yakan zauna bayan hakan da kwana 3, thumma raja'a, sa'an nan ya dawo. Falamma aqama bi sahatihim thumma sara wa ma'ahu al-usara Bayan manzon Allah ya yi wannan jinkiri da jimawa da kuma dakatawa ta kwana 3, sai kuma ya kamo hanya zuwa garin Makka, zuwa garin Madina tare da fursunonin yaƙi da ganimomi. Qafilan min ma'arakati Badr ila al-Madina, ba'atha alaihi salatu wassalam bayna yadayhi ila al-Madina basharaini bashiraini yubashshirani bil fathi wan nasr. Kun san dai albashir abu ne mai kyau ko? Albashir abu ne mai kyau akan komai, inda abin alheri ne. Misali, amma wani haihuwa abin kirki ne a jiya masa albashir, addini ne. Tun daga Allah subhanahu wataala yakan yi albishir akan haihuwa. Wa basharnahu bi Isaqa wa min wara'i Isaqa Yaqub wa basharuhu bi ghulamin alim. Duk gashi Allah ya ba da labarin an yi wa Ibrahim, an yi wa annabi Ibrahima albishir da samun annabi Isaqa, an yi masa albishir da samun annabi Ibrahim Isma'ila alaihi salatu wassalam. To manzo Allah sai tura Abdullahi ibn Rawaha zuwa can garin Madina, ɓangaren da yake mai nisa. Sannan Zaid bin Harisa kuma aka tura shi zuwa ɓangaren da yake mai kurkusa ko. Sai Usama dan Zaid ya ce, fa atana al-khabru hina sawaina turaba ala Ruqayyata binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da muka kammala binne Ruqayya yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a lokacin ne kuma labari ya zo mana cewa ai ga manzon Allah nan tafe, an yi yaƙi ya kuma ci nasara, sallallahu alaihi wasallama. Kaga wannan shi ma ishara ce cewa shi kansa Usama bin Zaid bai samu zuwa yaƙin Badar ba. Wallahu ta'ala a'lam. Zawjatu Usmana Ruqayyatun qabla ruju'i safari, gabanin manzon Allah ya me ya iso ko sun binne ta. Kaga a nan gurin ba a ce a jira manzon Allah ba. Wata matsala yanzu sai ga mutum wai idan wani nasa ya mutu sai a ce a jirawa ne. To a jira masa ya yi masa mai al'ada ce wallahi. In ɗansa ne ko ‘ya'yansa, to ya zo a jira gawan ya yi mai ita. In ka ce ya kalli babansa, wa ya sa shi ya kalli babansa? Alfahari da isa akan gawa mutane. A yi mutuwar ma kuma sai kowa ya gwada isa, wai a jirawa na sai ya zo daga Abuja, ko a jira gwamna, ko a jira sarki, ko a jira waye. Zo shin wannan dan wani mai mukami ya zo ya halarci jana'izan ka zai amfane ka da wani ba duniya? A lahira ba zai amfane ka ba. Idan mutum ya mutu, abin da ya rage ku masa wanda zai taimake shi shine ku ɗabbaka masa abubuwan da musulunci ya ce a yi wa gawa in ta mutu. Ba abun da yana daga cikin abin da manzon Allah yake so kuwa a ringa gaggauta binne mai mamaci, domin idan mamacin mai alheri ne, wato kuna masa bukulin dan wannan lokacin ya zamto ya yi shi ba a aljanna ba. Idan kuma dama sharri ne, to dama ka bar gawan jaki ne, bai ta da amfani, kwanna ma a raba ta daga cikin mai mutane, domin musifa ce. Kamar yadda ɗaukan mutum daga wani gari zuwa wani gari ya saba makarantarwar mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan shi ma wani nau'i ne alfahari. Duk inda aka binne ka ɗaya ne, ce sai an binne shi a inda ake binne zuriya kaza, ba daidai ba ne ba. Ya sa makarantarwar manzon Allah, ya sa karantarwar musulunci. Gawa ba alfahari da ita, kuskure ne. Allah ya sa mu gyara. Ruqayyatun qabla ruju'i safari, kaga dai manzon Allah yassa, ba shi a jira manzon Allah ba, ko ma a ji ya faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gabanin abin da ta ba yi ba, tunda da ta rasu an san ga abin da manzon Allah ya karantar idan mamaci yayi a masa, shikenan. Kun ga shi yasa Malam Albani yake da wasu ra'ayoyika masu ban wanda suke da wahalan ɗabbakawa a gurin wasu daga cikin mutane, cewa ita gawa abin da ake so shine kankan da kai, a gwada cewa wato an razana, a gwada cewa mutane sun firgita, a yi amfani da ita ta ƙara tsorata mutane, ta ƙara jansu zuwa ga wato tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa yake cewa ɗaukan gawa a mota bidi'a ne, ɗaukan gawa a mota bidi'a ne, musamman idan wato makabartar tana kusa da me da wannan. To yanzu kuma ai rabawa masallatai ake ma me motar gawa, har ma za ka ga masallacin da ba a ba su ba suna rigima ko Yanzu kai ku kowace anguwa ma sai kowane masallaci ma sai ce a bashi motar me, motar gawa. To me gaskiyar wannan lamari? Abin da ya kamata shine idan yanayin gurin da ake binne mutum yana da nisan da zai iya takura mutane, ko zai iya sa a shiga takura mai tsanani in aka ce za a ɗauke ta da kafa, to a nan gurin sai ya ɗora ta akan me, akan mota, ko ba haka ba? Motar nan kuma kada ta zamto ita ma ta alfahari. Za ga idan wani wanda yake jin ya isa ya mutu, sai ga shi baya so in za a ɗauke shi a ɗauke shi a irin motar gawan da ke da irin wannan masallaci ko wata masallaci, sai ga sai an nemo ƙanƙararriya daga asibiti ko don wannan gawar ta musamman ne. To kuma sai kuma me, in ta musamman ne ma ba ƙarshe zuwa ƙasa cikin ƙasa za ku je ku binne ta ba, me ya rage? Yan uwana, tsakanin biyayya wa Allah da rashin masa biyayya fa me kaɗan ne. Mu musulmi yanda kullum ana gwada mana gawar mai zamto cewa mai kankan da kai da me da ita. Amma yanzu misali kamar mu nan garin Bauchi, yanzu ka ce a ɗauki gawa a kafaɗa daga nan zuwa Jitar yadda makabartar mu take, kasan zaka mutane su takura ko gawar ma ta ji jiki ba mutanen ba, ko ba haka ba? Duk da cewa ba na nufin ta ji a jikinta ba, amma dai za ga mutane za su galabaita ɗaukan gawa zuwa irin nan gurin ko irin makabartar mu ta da. Amma misali a ce kana unguwar Makara Huta a Bauchi ko a cikin garin Jitar kake me a sai a yi muku rasuwa, sai ka je sai an nemo mota daga masallacin Gwallaga daga ta ɗauki mutum daga Jitar zuwa cikin me, zuwa cikin makabarta, sai ku shi da kafaɗa. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan kuma saboda irin rayuwar daɗin, rayuwa ce wacce take ta yi kama da rayuwar mutanen karkara. A karkara har gobe da kafaɗa ake kai me ake kai mamaci. Ko garinmu ne na san har zuwa yanzu idan mutum ya mutu akan ɗauke shi ne zuwa furmi, sunan makabarta kenan da Hausa mai kyau, ko a kai shi mai zuwa furmi. Shi na ta makabartar mutane, makabartar Larabci ne ga wata wala. Hakan na lamarin yake. Saboda haka kun ji lamarin, saboda haka abin da ake yi ba biɗa bane ba, sai dai inda za a samu yanayin da yake za a iya kaiwa da kafaɗan sai akai. Wallahu alam. Ruqayyatun qabla ruju'i safari zawjatu Uthman wa ursu tuhri, ita ne matar Usman bin Affan, wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a ranar da aka saukar da musulunci, a ranar da aka aiko manzon Allah, a ranar ya musulunta. Yana daga cikin mutane 10 da aka wa albishir da aljanna tun a nan duniya. Kun san wata rana haka kawai manzon Allah, kamar da Imam Tirmidhi ya rawaito daga Abdurrahman bin Auf, manzon Allah kawai na zaune sai aka ji ya ce Abubakarin fil janna wa Umarun fil janna wa Uthmanu fil janna wa Aliyun fil janna wa Sa'adun fil janna wa Sa'idun fil janna wa Talhatun fil janna wa Zubairun fil janna wa Abu Ubaida fil janna wa Abdurrahman bin Auf fil janna. Su 10 haka kawai manzo Allah ya musu bishara da aljanna. Su ne ake watake da al'asharatul mubashsharuna bil janna, mutane 10 da aka musu albishir da aljanna tun ana suna nan me, suna nan duniya. Sayyidina Usman yana cikin su. Kuma lokacin da za a je yaƙin Tabuka, kun san tsakanin Tabuka da garin Madina da nisa, ko a yanzu kilomita 700 ne, kuma sahara ce da kafa za a je. Lokacin kuma ana cikin kunci, babu wadata a tsakanin musulmai. Sayyidina Usman shi ya bada dukiyarsa gaba ɗaya aka shirya duk abin da ake buƙata na tafiyar rundunar, har sai da kai manzon Allah ke cewa man jahaza jaishal usrati falahul janna. Duk mutumin da ya shirya wannan tawaga ta wannan yaƙi mai matuƙar wahala, in ji manzon Allah, to an ba shi aljanna, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sirikin manzon Allah ne, manzon Allah na kunyarsa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna zaune da sayyidina Abubakar, cinyar manzon Allah a buɗe. Wani zai ce to cinya ba al'aura ba ce ba, saɓani tsakanin malamai. Mazhabar mu ta Malikiya tana ganin daga gwiwa zuwa cibiya me nan ne al'aura, amma wasu mazhabobin ba sa ganin cinya a matsayin me, a matsayin al'aura. To amma dai rufe ta iya ko ma a kowace mazhaba ce. Saboda haka manzon Allah sallallahu irin dai zama ka zauna da abokananka. Babban abokin manzon Allah sayyidina Abubakar yana zaune, cinyar manzon Allah a buɗe, wani ɓangare na ta a buɗe. Da Sayyidina Umar ma ya shigo, manzon Allah sai bai rufe ba, don shi ma abokinsa ne ko. Duk in kana karanta tarihin musulunci zaka ji an ce manzon Allah ya tafi da sayyidina Abubakar da Umar, sun dawo da sayyidina Abubakar da Umar, sun je wani guri da sayyidina Abubakar da me Umar, saboda abokan juna ne. Bayan kasantuwarsu Kasantuwarsa annabi kuma abokinsu ne sallallahu, domin ko a shekaru za ga kusan tsarakun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, duk da cewa manzon Allah ya girma Sayyidina Abubakar da shekara 3. Amma Sayyidina Uthman yana shigowa, sai manzon Allah ya maza maza ya rufe a cinyarsa. Ko sai suka ce, ah, ya manzon Allah, mu mun shigo ka ci gaba da barin cinyarka a buɗe, amma Usman na shigowa sai ka rufe. Sai ce, ala astahi min rajulin tastahi minhu almala'ika? Ni yanzu ba zan ji kunyar mutumin da mala'iku ma kunyar suke ji ba? Sayyidina Usman bin Affan. Ko banda wannan, ai sirikin manzon Allah ne, ko ba haka ba? Ka san wani ya ɗauka cewa irin abun nan da ake yi na ɗan alkunya, wane kana auren yarsa, ko bai kamata ce kai wasu maganganu a gabansa ba. In ka gan shi ka martaba shi, ka bashi abin da ya kamata ka bashi na me, na daraja. Ana ganin wai wannan ya sa'a wa sunna ko wani ba, kawai tunda dai na auri yarka mun zama ɗaya, ba wani abu tsakani. Wannan ba gaskiya ba ne ba, ba haka ba? Wannan jahilci ne, wannan me jahilci ne, ba sunna ba ne ba, ko ba haka ba? Ko a ce da sirikinka ku tafa, wannan akwai rashin mutunci, rashin ya kamata a ciki. Kuna ganin Sayyidina Abu Ali ibn Abi Talib kasa tambayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hukuncin maziyi, saboda in kaga mutum yana yawan zubar da maziyi, alama ne yana da yawan mai sha'awa. To shi kuma Sayyidina Ali yana da ƙarfin maza sosai, kuma yana da sha'awa, so yana yawan samun matsala da maziyi na yawan fita masa saboda sha'awa tana yawan zuwa masa. Yana so ya tambayi hukuncin a gurin manzon Allah, kuma sai ya rasa ya zai tambaya. Sai ya tura mai Miqdad ibn al-Aswad, ya ce je ya tambaya masa wayya hukuncin maziyi ne, yana karya alwala ko baya karya alwala? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, a idan dai maziyi ya samu mutum, alwala kawai zai yi, ba sai yayi wanka ba, shikenan. Wannan yana gwada mai daraja. Hatta yanzu a cikin littafin Al'adab al-Mufrad da Malam Abdulrahman ke karanta, ban sani ko kun zo kan masala, amma za ku zo kanta, cewa hadisi ne daga Sayyidina Abu Huraira cewa yana daga cikin abin da ake so wa mutum kada ya ringa kiran sunan babansa kawai. Dan dai kai dan zamani suka cewa wanka, a Alhaji Gambo, a kawai kowa na faɗa, kai ma ka faɗa masa. Ai komai tsufanka, komai shekarunka, sunan babanka baba, haka ne? Mama sunanta me? Mama. Kuma ba a so ka ringa tafiya a gaban babanka, domin sai dai ka taka masa me baya. Kuma bayan ya haife ka, sa'an nan ya taka maka baya, kai ɗinwa mahaifi kenan. Zaujatu Usman wa ursu tuhuri, kuma ango wanda yake tsarkakeke. Wannan ma irin abin da ake cike baiti ne da shi saboda ma'ana ta fito, ko ba haka ba? Bayan rasuwar wannan sai manzon Allah, bayan rasuwarsa sai manzon Allah ya ƙara masa wata ƴar tasa kuma, uwa kenan? Ya ƙara masa wata ƴar tasa wa na Ummu Kulthum. Bayan rasuwar ta sai ce da akwai wata ba da name. Wannan alamar cewa auren yayi me, yayi daɗi. Idan ka ga siriki yana ƙara wa sirikinsa wata matar bayan yansu ta mutu, alama ta cewa ya ji daɗin zama mai auren sirikin nasa. To amma kaga duk da haka mutanen nan miyagun mayu, miyagu masu miyagun aƙida, 'yan Shi'a, cewa suke wai zaman doya da manja manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Usman. Kuma ce kai zaman doya da mutum kuma ka aura masa yarka? Eh? Wa?
Suna kore 'ya'yan ma.
Suna kore yaya, abu da su. Ai suna korewa cewa manzon Allah bai aure na Aisha ma. Fatimatin ala Ali al-Qadri wa aslama al-Abbas ba'da al-asr. Ko Fatimatin ala Ali al-Qadri, eh, ya ce Fatima ita ba a wannan shekarar ne, shekarar rasuwar Ruqayya, ashe kuma a kuma shekarar aka aurar da me, da Fatima. Ashe da Ummu Kulthum da Fatima duk a shekara guda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aurar da su. Ita Fatima tana daga cikin 'ya'yan manzon Allah da ta girma wacce ba a aurar da ita ba, ba wai dan ta rasa miji ba, dan dai wato kusan maza na shakkata da tunkarata. Jika 'yar manzon Allah ba kwarjini, kwarjininta ko ba ga ga wata mara yanzu a ce ga wata mata alaran miya, farko dai ga halitta mai kyau, na biyu ga shi ta haddace ƙur'ani, na uku bayan ƙur'anin ga alamun aiki da alƙur'ani, akwai alamar hishma, nutsuwa, hijabi, bin Allah, haka ne? Ga shi ta karanta mai medicine. Wani Ilimi da zaka shiga jasa a cikin gidanka gabanin kowa, haka ne? Sannan kuma ga et gamin ga yar gidan suwana ne, haka kawai dan kai malamin islamiyya su ne suka je ka taya. Akwai wani abun da ake kiransa alkafa'atu a babin aure, wanda mutane ke wasa da shi, wanda kuma yana daga cikin rashinsa, yana daga cikin abin da ke haifar da mai wato mutuwar auratayya da yawa a tsakanin mutane. Alkafa'a, dacewa tsakanin miji da matar, haka ya kamata. Almajiri ya auri almajira, ƙungurumin ɗan moko ya auri ƙungurma. Amma yanzu yarinya ta haddace Alƙur'ani, ke sa ake ta mai da mu baya. Lafiya kalau ta yi musabaka saboda ta shahara, sai wani saboda ɗan abin da ke hannunsa na samarin banki sai ya zo ya buwaye ku gaba ɗaya ya aure muku ita. Shi kuma bai san a ba balle ba. Saboda haka sai a je gidan ƙur'anin ya me ya lalace. Wannan hakikanin gaskiya ne, hakikanin gaskiya ne, hakikanin gaskiya ne. Za ku sa 'ya'yanku su yi karatun Alƙur'ani, su haddace Alƙur'ani. To amma da za ku aurar da su, kun dubi mai Alƙur'ani ko fashion ne? Dole kamata ya yi a matsayinka nan ba na baba, in dai kana son yarka ya so na gaskiya, bayan ka kyautata tarbiyyanta a nan duniya, kuma ka mata fata mai kyau a me a lahira. Yanzu mutumin da ya ɗauki yarsa ya ba mu wani ƙungurumin ɗan ta'adda ko ƙungurumin jahili ko marar addini kawai saboda da kuɗi, don Allah yana san yarsa? Don Allah yana santa? Wallahi ba santa. Domin kawai dai kawai shi fashion ɗin duniya ya da shi, baya tunanin me lahira. Amma wanda Allah ya haɗa masa biyu kuma shikenan, wannan kuma zalika fadlullahi yutihi me man yasha. Yana da kyau dacewa. Zai yiwu a ce matarka ita tana da yawan magana, yarka tana da yawan magana. Dole a nan ma ka kalli mijin, za su iya dacewa. Tana da faɗa, zakare muka ne ka dubi mai haƙuri kuma da in mai dukka wannan babin alkafa'a yana da matuƙar muhimmanci. Kuɗi da ke cewa hadisin da suka zo a babin kafa'a ba su inganta ba, amma malamai suna ci gaba da ambata ta a matsayin abin da ya lura a abin da ya kamata a lura in za a yi aure. Akwai hadisin da ke cewa dukkan mutane musulmai daidai suke, in dai ban da wanzami da mahaushi, su kan ba daidai suke da kowa ba. Kaga wannan hadisin da tsamanin shine mutane aka ta karanta mutane, za ga mutane suke kyamar mai wanzamai da mai da mahauta masu harka da jini. Wani mahauci ya faɗa min, ya ce min shi yana daga cikin abin da ya sa mahauta suka me suka yi yawa a cikin 'yan izala. Kuduwa ko duk yadda ga mahauta suna karɓan izala, saboda izala ta taimaka wajen ɓata musu 'yanci a gurin mutane. Mutane ana ganin su a matsayin wato ƙasƙantattu, ana ganin su wasu 'yan wuta, 'yan wuta. To amma sai aka zo aka ta karanta mutane, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi. Kamar inda aka ta karanta musu hadisin manzon Allah da ke cewa mutane kamar ka musulmai, ka mutane kamar me ka asnanil mashti, kamar kwabinan, kamar haƙoran kum ne, duka daidai daidai suke. Musulmai duka me yan uwan juna ne. Shikenan aka sama musu yanci. Amma in ba haka ba, da wanda yake mahauci sai ya ga sai dai yar mahauta, ko wanzami sai dai me yar wanzamai. In ba ku wani labari, har yanzu kuma a ɗabi'ar Larabawa a ƙasar Saudi Arabia, waɗanda suka fi kowa wahalar auruwa su ne wanda suka yi karatun harkar likitanci. Wanda suka yi karatun harkar likitanci tun daga nurse, midwives da likitoci, su ne wanda mutane suka fi gudan aura, su ne abin ƙazanta a cikin mutane. Dama al'ada ka ba shirme ba ne ba, duk abin da ke kawai abin nan da ka ake yi. Ko san dalilin su? Saboda suna ganin waɗannan su suka fi kowa saurin cuɗaɗɗeniya da me da maza da waɗanda suke baƙi. Ana ganin su suka fi kowa kusa da me kawo mutane kwashe-kwashe a gida da cuta, sun fi kusa da kowa da cuta. In ma ta sun taɓa jikin wannan, sun taɓa jikin wannan, saboda haka su ɗin karan kansu sun zama taɓa me ƙazanta. Shirme ne.
To irin wannan al'adar shirman shine kuma mu kuma ke da ita kan mai wanzamai da mahauta. Wa aslama al-Abbas ba'da al-asr. Muna magana akan me? Auren na Fatima ko? A nan gurin ina so na yi muku wata matashiya. Na san yana daga cikin abin da yanzu ake yawan damun mutane da shi a kafafen watsa labarai, ake so sai an yi wa musulunci ɓatanci a matsayinsa na addinin da ke tauye wa mata 'yanci, a matsayinsa na addinin da ke mai da mata ba kowa ba, yake ƙoƙarin tilasta su. A maganar akan cewa manzon Allah, har ma azanci ake wa abin da suka da shagube wa abin, cewa manzon Allah ya auri na Aisha tana yar shekara 6, ya tare da ita tana yar shekara mai 9. Farko dai ya kamata ku sani cewa wannan labari aka bamu, ba hukunci aka ce mana ba. Ba wani malami ko a littafin duniya nan da aka ce aurar da yar shekara 6 sunna ne, ko akwai wanda ya faɗa? Ko aurar da yar shekara 9 sunna ne? Ba wanda ya faɗa. Kuma ya kamata mu sani cewa lalle akwai individual differences a jikin mai ƙirar jikin mutane, ba haka ba? Yanzu wani wanda kake ganin sa ɗan shekara kaza ne a idanunka, saboda a gurinka ginin jikinsa ya kai haka, ko irina ne mai saurin tsufa, na da fuskan tsofi, kana ganin za ka ɗauka cewa ɗan shekara da yawa ne. Bayan na faɗa maka shekaru na ban kai 40 ba, tsakanin da 40 ma da yawa misali. Kaga daga fuska ba za ka iya mami ba hukunci ba. Gaskiya ne wala da yawa. To da shekara 2 mala.
Sanin ka kai kawai a shekara 20 kafin ya tafi makaranta, shekaran ka nawa?
To da kaga ba ne kaga na
Tafsiri lokacin kuwa. Makaranta ma kana tafsiri.
Eh, na high islam ne gatu wannan. Ta ya laji kaga dai yanzu rigima da zakawar tsakanin babana da iyayena. Shi malam hujjarsa shine cewa tun kafin na je makaranta Madina ina tafsiri a masallacin gidansa. Gaskiya ne. Shi ko malam ya sanni saboda shi ya bani ina auren yan shi. Allah ya kara mana rahama. Babana ne ko? Saboda kaga kowa ya sanni ko? To amma dukansu gaskiya suka faɗa. Allah shi muke mu. Na bayan Allah na farko tukunna, ɗabi'ar Larabawa suna saurin girma. Duk waɗanda suke rayuwa a gurin da yake da yanayi mai ɗumi da mai ɗumamar yanayi sosai, sun fi girma sama da mutanen da suke mai guri mai sanyi, sun fi saurin girma. Yanzu ai ko tsirrai sun fi girma a lokacin da yake akwai mai zafin rana sama da akwai lokacin akwai mai daƙile su yake yi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, cikin wannan ita na Aisha, farko dai Allah ne ya gwada wa manzon Allah ita. Aka turo mala'ika Jibrila ɗauke da hotonta a cikin wani gilashi, aka ce masa wannan ita ce mai matarka. Kaga da umarnin Allah aka yi aure wannan auren a daidai wannan lokacin. Saboda haka kai da zaka je ka aure da yarka a wani lokacin da kai kuma da umarnin waye? Ba wanda suka ka. Shi yasa a lamarin aure ba abu ne wanda aka bar ma al'ada da kuma iyaye. Uba shi zai kalli abin da yake maslahar mai yarsa. Idan ya ga yarsa tana bin maza, tana alaka da maza, da wata yarinya ba sai an faɗa maka ba, kana ganin irin mai al'adar ta da ɗabi'unta, ka san aure take so. Irin wannan sai ka gaggauta ka yi mata mai aure. In baka wasa ba sai a maka abin kunya gida. Amma wacce gaba ɗaya kana ganin tsoron mazan ma take yi, so kuma ga ta da ƙaramar halitta, ba maganan sai ka mata aure da wurwuri, sai ka mata aure lokacin da kaga ya dace ka mata, ko ba haka ba? Abin da sa na faɗa haka, yanzu Fatima ya zo a tarihi cewa an haife ta shekara 5 gabanin aiko manzon Allah. Ku riƙe, kun ga 5 ko? Manzon Allah ya yi shekara 13 a garin Makka. In ka haɗa da 5 ya baka sha nawa kenan? Kuma gashi manzon Allah bai aurar da ita ba sai da ta yi shekara 2, sai da ya shekara 2 a garin me? A garin Madina. In ka haɗa shekarunta nawa kenan? 20. Kaga inda sunna ne da manzon Allah ba zai ɗabbaka wannan mai ba sunnar ba. Shine malamai suka ce kaga ya aura a shekara 6, ya aurar a shekara 20. Ashe lamari ne aka ƙyale wa iyaye su dubi su ga me yafi dacewa da me da yarsu, ko Ko yanayin lokaci ko yanayin zamani. Yanzu iyayenmu mata, iyayenmu, kowa a nan gurin, ba ne kaɗai ba, inda zai tambayi yaushe aka aurar da mahaifiyarsa, zai ce tana shekara 14, 15, 16, ya yi yawa ko? Amma yanzu yar shekara 14 sai ga bata gama mai firamare ba ma, bata je ko ina ba ma. Kuma al'ummar nan muna buƙatar mata su masu ba da gudunmawa, sai dai mu gane cewa aure baya hana me, baya hana karatu. Aure baya hana karatu, haka nan karatu baya hana me, baya hana aure. Allah shi taimake mu. Fatimatun ala Ali al-Qadri wa aslama al-Abbas ba'd al-asr. Sayyidina Abdullahi dan Abba, Abdullah ibn Abbas ibn Abdul Muttalib, baffa manzon Allah, ya musulunta ba'd al-asr, bayan an kamo shi a matsayin fursunan yaƙi. Yana daga cikin wanda aka kama a matsayin mai fursunan yaƙi. Wannan ɗaya ne daga cikin zantukan malamai, amma wasu daga cikin malamai suna cewa me, ba haka ba ne ba, domin kamar da Imamu Ahmad ya rawaito cewa shi karan kansa Abbas yana cewa a'a, shi fa ni na musulunta tun da jimawa, illa iyaka kawai sun takura ne, sun hana na fitowa an kaurata zuwa gurin manzon Allah, ko sai a biyo su da na yi, sai na zamto cikin me, cikin waɗanda aka kama, ko ba wai yanzu na musulunta ba. Akwai sauran lokaci. Wa Qainuqa'u ghazuhum fil ithri wa ba'da dhaha yawm 'eid an-nahri. Wa Qainuqa, Banu Qainuqa kabila ce daga cikin kabilu guda uku da ke cikin garin Madina. Ɗaya daga cikin kabilu uku ne na Yahudawa da ke cikin garin Madina. Larabawa suna da dominant kabilu, akwai Al'ausu da me, da Al-Khazraj. Su kuma Yahudawa suna da Banu Qainuqa da Banu Quraiza da Banu Nadir. Lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaura zuwa garin Madina, Yahudawa ba su shiga musulunci ba, amma sai ya rubuta wata yarjejeniyar zaman lafiya tsakaninsu da su. Ana kiran wannan yarjejeniyar da zaman lafiyan Dusturul Madina ko Wasiqatul Madina ko Alkitab ko Alsahifa. To su a cikin yarjejeniyar an ba su dama su yi addininsu, musulmai ma za su yi addininsu. Duk wanda ya afka musulmai za a haɗu da su a bawa musulmai kariya, wanda ya afka musu za a haɗu da musulmai su ma a ba su mai kariya. Wani ba zai je ya haɗa baki da su ya cutar da manzon Allah ba, hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai cutar da su ba. Amma da ya ci kasan Yahudu ba shi da me, ba shi da alkawari ko, sai ya zamto cewa sun saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan wannan alkawari. Me ya faru? Wani lokaci daga cikin lokatayya, wata mata cikin matan musulmai ta je kasuwa, wanda ke gwada wannan mata a zamanin manzon Allah suna zuwa me? Suna zuwa kasuwa. Ba haramun ba ne ba mace ta je kasuwa, ba haramun ba ne ba a musulunci mace ma ta zamta tana da shago. Don a hadisin man gashana falaysa minna, manzon Allah ya faɗe shi ne a kasuwa a layin masu sai da nono. Yayin da ya je yana duba yadda ake kasuwanci, sai ya taɓa nonon wata mata mai suna Kaila, sai ya ga wato akwai coge a ciki, nonon ne aka haɗa shi da me, da ruwa, sama nono ƙasa me, ruwa. Da ya sa hannunsa ruwa ya biyo, sai manzo Allah ce me ya faru? Sai ce ai ruwan sama ne ya sauka, ka ji dalilin da ya sa shi ke da aka ruwa ya saura a me, a cikin nono. Na sai manzo Allah ce to dan me ai da sai ki banka da shi kowa ya me, ya san akwai ruwa. Sai ce mata ya Qailatu la taghushi fi labaniki, man ghashana falaysa minna. Ya ke Kaila, kada ki ringa yin algus a cikin sai da nonanki, duk wanda yake algus baya tare da mu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A zamanin Sayyidina Umar har wata yar hisba ya saka mace mai kula da ɓangaren mata a kasuwa. Saboda haka sahabban manzon Allah matan suna zuwa su yi cefa ne, suna saya, suna kome, suna kuma sayarwa. Wannan tare da dukkan kula da duk abin da musulunci ya ce a me, a kula da shi, na ƙoƙar na ganin ba za a yi magana ta maraicewa ba, ba za a yi, za a sanya sutura mai kyau, ba za a yi magana ba sai iya ta harkar kasuwancin.
To amma yanzu irin yadda mutane suke zuwa kasuwa, ki barin mata suke zuwa kasuwa, har mai tana da waya mai shago, mai shago ma yana da wayanta, kwastomanta ne, har yana kawo mata kaya gida, har ma ana magana ko har ta yi ta bai da shi kamar kawanta. Wannan kan bai halatta ba, wannan mai haramun ne. To wani bai hude kawai sai na so ya wulaƙanta wata mata daga cikin matan musulmi, tunda ta rufe ka lokacin an saukar da ayan hijabi, ta rufe kanta, tunda dama hijabin da daga sama suke sakowa sai ya rufe ƙasa. Kawai sai ya taka gefen hijabin yanda tana zaune, yanda in ta motsa sai me, sai zanin na ta me ya kwaye. Wannan ya saka yana ta tana miƙewa sai zanin ku ya kwaye, sai ta yi tsirara. Wanda ga shi musulmi kawai sai ya ji zafi da ya ga wanda ya wannan aika aika wannan mata musulma wacce bai san ma ko matar waye ba ne ba, kawai sai ya kansa sai ya kashe shi. Su ma Yahudawa sai suka yi kukan kura suka kashe wannan musulmi. Sai manzo Allah ya ga cewa to wannan ai ɗaya ne daga cikin saba alƙawari da suka yi, kuma takalar rigima ne. Bai kamata daular musulunci, wannan saurayar daular mai musulunci, ta ƙyale a taka a ringa lakatar hancinta mai haka ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya kore su, aka kore su, aka yi ta aka kore su zuwa mai wasu suka tafi Khaibara. Shine Allah ya ba da labarin a wannan haka a cikin Alqur'ani: huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli kitabi min diyarihim li awwal al-hashr ma zanantum an yakhruju wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah فآتاهم الله من حيث لم يحتسبوا وقذف في قلوبهم الرعب يخربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار. كو وقينقاع غزوهم في الإثر وبعد ضحى يوم عيد النهر. A shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara azumi, a shekara ta biyu kenan ko? A kuma shekarar ne manzon Allah ya fara fitar da zakar mai fidda kai. A wannan shekarar ne kuma da lokacin sallar layya yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi me yayi ya fara yayi idin nahari, idin me, idin nahari, idin layya ko idil adha, idil adha. Wa ghazwatu as-sawiq thumma qarqara wal ghazwu fi ath-thalithati al-mushtahira في غطفان وبني سليم وأم كلثوم ابنة الكريم زوج عثمان بها وخصه، ثم تزوج النبي حفصة وزينب، ثم غزا إلى أحد في شهر شوال وحمراء الأسد. Lokaci yayi ko? Ina gani ghazwatu sawiq, yaƙin zubar da gari, yaƙin zubar da abinci. Me wani yaƙi ne ake ce masa wannan? Me ya faru? Shine abin da za mu ji in Allah ya kai mu sati mai zuwa ko? Na daina rerawa ne, kuna rerawa saboda yana ci mana me lokaci, kuma na ga za mu ɗauki tsawon lokaci ba mu kammala ba. Yanzu muna baiti na 57, saura baiti 43 insha Allah mu kammala me littafin. Ina so bayan na kammala zan saka littafin fiqh in Allah ya yarda, fiqhun hadisi, ai Bulugul Maram akwai makaranta? Okay, insha Allah bayan su zan karanta da me littafin Bulugul Maram. Allah shi taimake mu, sai a siya kafin lokacin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم ورحمة الله وبركاته.